Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Kotu ta bayar da belin Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda bayan da ya shafe kwanaki a gidan yari. A zaman kotun a jiya Alhamis, ta amince da roƙon lauyan wanda ake ƙara bisa sharaɗin sai ya ajiye naira miliyan 1 da kuma samun babban sakatare na ma'aikatar gwamnati da zai tsaya masa ko kuma hakimi. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya gana da shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwar tsohuwar Fanteka da a baya-bayan nan ta fuskanci ibtila'in gobara da ya yi sanadiyar salwantar dukiya mai yawa. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, gwamnan ya baiwa 'yan kasuwar tabbacin sake sauya fasalin kasuwar ta hanyar haɗakar gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu. A cewar gwamnan, idan aka kammala gina sabuwar kasuwar, za ta zama cibiyar masu sana'ar hannu mafi girma a Najeriya. 'Yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Angola za su samu kyautar kuɗi mai yawa idan sun doke Najeriya a gasar AFCON, in ji bankin zuba jari na ƙasar Angola, Unitel. Kamfanin sadarwar na Angola ya yi tayin sabbin wayoyin hannu iPhone 15 ga 'yan wasan in suka cire Najeriya daga gasar. Za a buga wasan kwata final tsakanin Najeriya da Angola a yau da misalin ƙarfe 6 na yamma. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 12 akwai kanun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, Dala 360, TikTok, Dala 360, Instagram, Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake, kula da kaya ya fi banci giya. Kula da kaya ya fi banci giya, karin maganar mu a yau Juma'a kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara ya kuma tace labaran, Kabiru Suleiman, Umar Isaac Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Ni da na karanto, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.